Jama'a, assalamu alaikum. Wannan da kuke gani wata tirela ce wadda aka makare ta da kayan provisions, sai dai abin takaici saman wannan tirela shi ma makare yake da kayan maye. Ku biyo mu domin ganin yadda ta kasance da kuma yadda aka kama wannan tirela akan hanyarta ta shigowa jihar Kano.
A kamar yadda muka ɗau alwashi na ci gaba da bayyana nasarori da jami'an tsaronmu suke samu, musamman jami'an hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA. Ya zama wajibi wannan karan ma mu bayyana irin nasarar da suka samu, especially kaga waɗannan jami'an na Kano State. Wallahi wannan shugaban nasu na Kano State ya cancanci a bashi lambar yabo, ya cancanci a ƙara masa matsayi, domin yana ɗaya daga cikin mutanen da suke daƙile shiga da irin waɗannan miyagun ƙwayoyi da suke birkita tunani da hankalin 'ya'yanmu. Amma sai ka ji tsit. Wallahi tallahi za mu ci gaba da bayyana alkhairanku. Duk abin da kuka yi na alkhairi, in dai ya zo idan mu, mun yi alwashin wallahi tallahi sai mun bayyana wa duniya, domin wannan abu ne wanda ya kamata a ce duk wani mai kishin Najeriya, idan ya ga jami'in tsaro ya yi wani abin da yake daidai, ya fito ya bayyana, ba ya fito ya bayyana sharrinsa ba. Ba kare ku muke yi ko cewa wai ba ku aikata mummunan abu ba, amma dai idan mutum ya yi abin alkhairi, a yaba masa, a jinjina masa. Ubangiji Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa da samun nasarori na daƙile shigar irin waɗannan miyagun ƙwayoyi da suke haukata 'ya'yanmu a koda yaushe. Allah ya albarkaci rayuwarku, ya kare zuri'arku kamar yadda kuka tsayi tsayin daka don ganin kun kare zuri'ar al'umma da shiga wannan harka ta shaye-shaye. Kuma muna ba da shawara, wannan shugaban hukumar NDLEA na Kano, wallahi ya kamata ko lokacin ƙara matsayinsa bai ya kamata a ƙara mai matsayi. Duba da irin namijin ƙoƙari da yake yi wajen kare al'ummarmu da kamuwa da wannan muguwar ɗabi'a ta shaye-shaye. Yanzu dan Allah, da wannan kayan shaye-shayen ya shiga jihar Kano, mutum nawa kasan za su taɓa wa ƙwaƙwalwa, mutum nawa kasan za su haukata, mutum nawa kasan za su tunzura su rufe musu idanu, su sa su su je su yi kashe-kashe, su yi sare-sare, su caccaka mutum makami, su ƙwace mai waya. Duk wani abu da kaga yaranmu suna yi, na rantse da girman Allah sai sun sha kayan maye ya kawar musu da hankalinsu sannan suke aikata wannan abun. Kullum muna kiran gyara gyara, ya za a yi a kashe harkar daba, ya za a yi a kashe harkar sara suka, ya za a yi a kashe harkar da yara za su daina sace-sace. To babbar hanya shine hana shigowa da wannan miyagun ƙwayoyin, hana yaran nan shaye-shaye, domin duk abin da za su yi sai sun sha kayan shaye-shaye sun fita daga hayyacinsu sannan suke aikata wannan abin. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa, musamman kai wannan shugaban na jihar.